Wa man kanat dunya niyyatahu, wanda kuma ya zama na duniya ita ce niyyarsa, yana siyasa don duniya, yana karatun ilimi don duniya, yana karantarwa don duniya, yana mulki don duniya, yana kaza don duniya, abin da ke gaban shi ke ne ya samu duniya. Farraqa Allahu alaihi shamlahu, sai Allah ya tarwatsa masa al'amuransa, ba zai taba samun nutsuwa ba har abada. Waja'ala faqrahu baina aynayhi, shi kuma yasa ma ma'ana waja'ala faqrahu baina aynayhi, yasa talauci, ina ma na wannan eh waja'ala faqrahu baina, duk abin da ya gani yana so kuma ba zai samu ba. A to gashi ya tara kuɗi. In Allah ya sa mutum talauci gabansa, duk abin da ya tara wallahi talauci yake gani. Miliyan 1000 da ka tara ɗin nan, ina za ka ɗauka ka kai? Banki ko kasan waje? An manta da wannan, kana kallon talauci kake kallo. Wa'annan da ka tara ka je ka ajiye su, kana kallon wa'ansu kuma ko da ba su kai wancan ba ko sun fi su, abin da kake gani kenan. Allah ya sa mishi talauci gaban idanunsa kenan. Ko zuwa aka yi aka ce ya taimaka, sai gaban shi faɗi. Komai ya gani yana so kuma ba shi da iko ya samu. Gashi ya tara duniya, amma kullun talauci yake gani. Yau babu, gobe babu, ai bana ba harka, ai bana ba, bani ba harka, ai menene da menene, ai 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 ai. Duk dukiyar da ya tara, duk abin da ya gani kuma yana so ya samu wani abu a ciki. An fahimta? Manzo Allah yake magana fa. Ja'ala faqrahu baina aynayhi, ma'ana talauci ya lizamce shi kenan hayyabar duniya, ko da ya tara komai. In ka tara kuɗin, za ka kai shi ne ka sa akwati ko ka kai banki ka ajiye, kuma ka zo kana kallon talauci. Wannan ai ka ajiye banki sai lissafi, amma talauci kake kallo. Ya za a samu kaza, ya za a samu kaza, ya za a samu kaza, ya za a tattara wa'annan abubuwa baki ɗaya, ya za tun da kana da iko ka tattara ka sassayar musu na kai ka tara, kana tarawa, kana tarawa, ina za ka da su, me za ka yi da su, baka sani ba. Shi yasa kullun cikin talauci kake. Manzon Allah yake magana fa. Mu'jiza, mu'jizatun min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah ya wannan maganar shekara 1400 kenan ko? Da nawa? Hadda 40 ma. Walam ya'tihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu. Ba abin da zai samu a cikin duniya sai abin da aka rubuta masa yana cikin cikin mahaifiyarsa. Wa inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman, ko ba haka ba ne ba? Wannan abin ba za ka yi kara kwandala ba a ciki. To me ya amfanin gaggawan? Sai Sayyidina Abubakar ya ce gaggawan da kake yi shine maimakon ka yi haƙuri ka samu rabonka halal, sai kai gaggawa sai ka samu rabonka haram. An fahimta? Amma gaggawanka da ƙarfinka da kwace-kwacen ƙarfin ba za ka kara kwandala ba a cikin abin da Allah ya rubuta maka. Aka tambayi Sayyidina Bakar, to Sayyidina Bakar ce, to me ya amfanin gaggawa? Ya ce gaggawan kana yi ne maimakon ka yi haƙuri ka tara halal, yi ma amfani duniya da lahira, sai ka yi gaggawa sai ka tara shi haramun, amma baka kara kwandala ba a cikin abin da aka rubuta maka. Wasu altuhu an.